Gabannin sake kammala zaɓen gwamna a jihar Adamawa, bayan ayyana zaɓen a matsayin zaɓen da bai kammala ba, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya wato INEC ta sake saka rana Asabar da ke zama 15 ga watan Afrilu na shekara 2023 a matsayin rana ne da za a sake gabatar da wannan zaɓe na cike gibi. To sai dai za a iya cewa wani shiri da kansiloli 10 da ke karamar hukumar Mubi ta Kudu suka yi, tamkar ma za a iya cewa PDP ce za ta cinye waɗannan rumfuna kama daga Dufu da kuma Lamurde da a karamar hukumar Mubi ta Kudu. Ganin irin muhimmiyar rawa da waɗannan kansiloli ke takawa a wannan yanki. Waɗannan kayayyakin ihsani na abinci da kuke gani dai, kansilolin 10 sun suka haɗa maƙudan kuɗaɗe da yawansu ya kai sama da naira miliyan 1 domin ganin cewa PDP ta ci zaɓe a waɗannan mazaɓu, don ganin cewa sun dawo da Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri a zaɓen shekara ta 2023. A muradin 'ya'yan jam'iyyar PDP da musamman ma na yankin Mubi sun bayyana farin cikinsu dangane da ziyarar wannan yanki. Honorable Aminu Sa'adu Mu'allayidi da ke zama mai tsawatarwa na Majalisar Dokoki a ƙaramar hukumar Mubi ta Kudu ya yi wani jawabi ne na marabtar baƙi yayin ziyartar yankin Dufu da ke ƙaramar hukumar Mubi ta Kudu a jihar Adamawa.
Dalilin zuwan mu nan kuma shine mun zo na ɗaya mu jinjina muku bisa zaɓe da aka yi guda biyu da ya wuce a baya. Kun ba wa PDP kuriya mai kyau kuma mun ci zaɓe a wannan a zaɓen shugaban ƙasa da kuma zaɓen gwamna. So kun cancanci a yaba muku, a jinjina muku, sannan kuma insha Allah za mu yi yadda za mu yi a yi muku abun da ya dace a matsayin wanda kuka taimaki PDP a zaɓe da ya wuce. Da ƙwarci mu zo mu nema alfarma wurin ku, mun sake gaba ɗayan mu kansilolin mu bisa mu 10, mun ce bara mu zo mu nema alfarma wurin ku ba tare da mun zo muku da abun da zai nuna muku mun ji daɗi abun da kuka yi a baya ba. Shine muka ɗan zo da ƙaramin shinkafa a nan da magi a nan, ku je ku dafa mu mu ji daɗi saboda kun mana abun da ya dace a zaɓen da ya wuce a Mubi South. Wannan sanadiyan da ya sa muka zo muku da wannan kayan kenan. Kuma wannan kayan kun fi ƙarfin shi, mu kuma mun duba ba abun da za mu yi mu jinjina ƴan uwanmu da shi kamar wannan ɗin ne. Allah ya ba mu abun da za mu kawo ya fi wannan kuma. Wannan shine dalilin
A nashi jawabin, kansilan Dufu Honorable Ibrahim A. Ahmad, yayin wani taron al'umma don sake neman alfarmar jama'ar wannan yanki na Dufu domin sake gabatar da zaɓen cike gibi da za a yi a wannan rana na Asabar.
Sannunku da zuwa. A gaskiya mu mutanen Dufu Ward, musamman wannan unit da za a sake zaɓe a wurin, a gaskiya mun yi farin cikin zuwan. Kuma wannan zaɓen insha Allahu mun shirya tsaf, mu da mutanenmu za a sake wannan zaɓe, kuma za mu ci zaɓe fiye da na da in Allah ya yarda. Kuma wannan tafiyan mun ɗauke shi ba ƙaramin tafiya ba, mun ɗauke shi kuma fiye da na da. Don tafiyan da aka yi na da a wurinmu kaman wasa ne, saboda tafiyan da aka yi na da ɗin, irin haɗin kai da kansiloli suka yi na yanzu, a wancan lokacin haɗin kai ɗin bai kai haka ba. Amma yanzu a gaskiya mu kansilolin Mubi South mu 10 mun haɗa kai akan wannan polling unit na Mubi South guda biyu da za a sake zaɓe a wurin. Mu tabbatar mun yi ƙoƙari an yi delivering wannan polling unit guda biyu fiye da na da. In dai PDP ta samu da 400 a wurin, muna so ta samu 600 ko 700. In da ta samu 600 ko 700, za mu kawo 1000 in Allah ya yarda. Saboda haka mu kansilolin Mubi South mun gode wa kawunanmu da muka haɗu muka yi shawara yanda za a yi mu sake cin zaɓe a wannan polling unit guda biyu, mu tabbatar Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya sake hawan wannan kujeran. Saboda Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri a tafiyan da muke ciki a yanzu, da masu kuɗi da talakawa da ma'aikata, da ikon Allah shine gatanmu. Allah ya san me yayi ya kawo mana Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri a cikin irin wannan tafiya. Wannan tafiya da muke ciki, in ba don Allah ya sa Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya gwamna ba, ba ƙaramin wahala za mu sha ba. Wahala na asibitoci, asibitoci mun samu sauƙi. A makarantunmu ya ɗauke ɗawainiyan yaran makaranta, musamman WAEC da NECO. Yanzu maimako kai baban yaro kana fama da WAEC da NECO, yanzu kana fama da ciyar da iyalanka da kuma ka noma abun da za ku ci da kuma ka ɗan tattali ka gina ko ɗakinka inda za ka kwana. Kaga wancan an ɗauke maka. Ko kai mai hali ne ma, maimako ka je ka biya wancan, wani hanya daban za ka ɗauka. Saboda haka Mun gode, mun gode wa Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri, mun gode masa, Allah ya saka da alheri.
Shugaban kansiloli na ƙaramar hukumar Mubi ta Kudu a jihar Adamawa, Honorable Muhammad Awal Haruna, ya nuna farin cikinsa kan wannan ziyara da kuma irin martaba su da al'ummar Dufu suka yi.
Ni mai magana sunana Honorable Muhammad Awal, ni ne kansila na Gela Ward kuma leader na Mubi South Legislative Council. Yau wannan tawaga mun iso Dufu Ward saboda mu zo mu yi abubuwa guda uku. Na farko, mu zo mu jinjina muku, mu nuna muku cewa Ubangiji ya yi amfani da ku, ko kuma in ce yana amfani da ku saboda ya dawo da mai girma gwamna a kan kujaransa in Allah ya yarda ranar 15 ga watan nan. Saboda wannan unit yana daga cikin unit 69 wanda za a sake zaɓe, wanda na tabbatar da izinin Allah da taimakonku za ku ba wa PDP kuri'a ranar 15 ga watan nan. Na biyu, mun zo mu nuna muku cewa lallai mu 'ya'yanku ne, mu kuma 'yan uwanku ne. Sannan ku ne za ku taimaka mana, ku rufa mana asiri a Mubi South. Ku ne za ku tabbatar da siyasar Mubi South ranar 15 ga wata. Duk wanda ya ga yadda zaɓe ya kasance a zaɓen da ya wuce ranar 18 ga wata, ya san cewa lallai an yi gwagwarmaya da dama. Amma mutanen Dufu, dole mu jinjina muku kuma mu gode muku. Ko wannan akwati da aka kashe shi, muna da labarin cewa jam'iyyar PDP ita ne ta yi nasara a wannan akwatin. Kuma shi mai girma gwamna yana sane da wannan abun. Daga ƙarshe ina kara roƙonku, musamman mata, in ba ku hankuri, kun daɗe a nan kuna jiran mu, ba mu samu mun iso da wuri ba, duk da abubuwan da za ku yi je ku yi a gida, kun yi hankuri da iyayenmu kuma da sauran matasa. Mun gode muku da hankurin da kuka yi kuka jira mu. Muna fata ranar 15 ga wata ku fito ku zo ku tsaya a layi kamar yadda kuka yi ranar 18 ga wata, ku tabbatar da cewa kun zaɓi jam'iyyar PDP. Idan kuka zaɓi PDP, ina da imanin cewa da yardan Allah, a bisa yanayin da abubuwan nan ya kasance a haka, Dufu Ward da wannan unit ya shiga a cikin tarihi kuma ya shiga a cikin littafin mai girma gwamnan jihar Adamawa. Kuma na tabbatar mutum ne mai adalci, mutum ne mai tunani, mai tausayi. Insha Allahu ta'ala za ku zama na gaba-gaba waɗanda zai fara tunawa da su a cikin gwamnatinsa mai zuwa. Ubangijin Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu yi zaɓe lafiya. Ubangijin Allah ya kara haɗa kanmu a Mubi South. Allah ya sa ranar 15 ga wata kuma kar mu ji kunya. PDP power! Assalamu alaikum.
A yankin Dufun ne ma aka samu wani tsohon kansila da ya nuna jawabin godiya kamar haka.
Mun gode Allah da ya nuna mana wannan ranan, ranan farin ciki. Sabida Dufu Ward a INEC dai rajistan muna 002, sannan unit na tana 005. Hakika kamar da 'yan uwana suka yi magana, mun taka muhimmiyar rawa a zaɓen da ya shige, daga na farko har da na biyu. Means kenan shugaban kasa har ya zo na gwamnoni. To hakika zaɓen gwamnoni mun taka muhimmiyar rawa, iya ƙoƙarin mu mun buga. Mun ci zaɓe da gagarumar rinjaye. Amma tun da sun san ba su da ƙarfi a wannan unit, sun zo sun sa mana overvote har guda uku. A cikin wannan dalili ne bisa doka aka zo aka kashe wannan akwati. To amma ina mai tabbatar muku, speaker Mubi South da sauran 'yan kansuloli suka rako mu, suka zo nan suka taya mu wannan jajanta mana wannan abun da ya faru, saboda ba daɗi ba ne mu zo mu wuni muna kada kuri'a, aka zo aka shigar don saboda ƙiyayya na siyasa, aka zo aka kashe akwati. Da mu da iyayenmu za mu sake mu koma cikin watan Ramadan mu je muna wannan zaɓe. To albarkacin wannan Ramadan, Allah ya ba mu nasara ninkin abun da ya wuce a baya. Na biyu, sako ne za mu ba ku, ku isar wa gwamna. Dufu Ward ta ɗauki alkawari, kamar da muka yi zaɓe, ba mu da ɗanmu kwamishina, ba mu da ɗanmu tsohon kwamishina, ba mu da ɗanmu chairman na local government council, ba mu da ɗanmu tsohon chairman na local government council, ba mu da ɗanmu ko board of trustee ko kuma wani advisor ko a state ko sabo ko tsoho. Mun jajirce, ana maganan APC a Mubi South, Dufu Ward ne number one, wanda su kansu mu hatta 'yan PDP karan kansu sun san wannan.
Amma cikin ikon Allah muka tashi ba dare ba rana, muka yi yaki, muka fahimtar wa al'umman Dubu Ward alfarman da wannan gwamnatin ta kawo mana. A sama-sama muka yi lissafi, yara yana neman 200 waɗanda suka rubuta WAEC a NECO a cikin gwamnatin Fintiri na naira 70,000 70 nawa. Inda a ce a ba wani ɗan siyasa ka zo ka raba kuɗi nan, akasarin wanda yaran suka rubuta wannan fefan ba za su samu wannan kuɗi ko da 10,000 10,000 ciki. Amma gwamna ya zo ya mana ruwan sama, ya leka gidan kowa, ba APC, ba PDP, ba APGA, ba AA, kowane jami'ar su ɗanka ya yi wannan fefan. Wannan ɗaya daga ciki. Makarantunmu an yi mana gera, an yi mana ayyuka da yawa. A siyasance kuma gwargwadon ƙarfi waɗansu sun samu rabonsu. Bisa wannan abun muka tsaya muka raka wannan kuriya aka kawo PDP a Dubu ta wanda ba a taɓa tsammani ba. Kuma wallahi insha Allahu Rabbi ranar Asabar za a yi mamaki, sai mun kawo kuriya ninkin wancan. Saboda a yanzu hakan din a APC karan kansu da yawa masu shirin za su dawo, kuma muka a buɗe muke muna neman su, su zo, ba ma kin mutu. Cewa gwamna Dubu Ward nasa ne, ba gudu ba ja da baya. Muna ji, mun ji labari duk ɗamaran da aka yi mana. To amma mu muna nan da Allah muka dogara, kuma wa Allah muka mika kukanmu. Albarkacin wannan watan Ramadan, insha Allah za ku ji sako. Ni da na da numban ka, za ka ji a WhatsApp naka da wuri, da mu ƙarfe 2 za ka ga saƙon result na unit namu, insha Allah. Assalamu alaikum. Ni mai magana sunana Honorable Musa Yahaya, former councillor of Dubu Ward. Assalamu alaikum.
Daga yankin Dufu kuwa, tawagar dai ta sake yada zango ne a yankin Lamurde, duk dai a ƙaramar hukumar Mubi ta Kudu, inda nan ma aka ci gaba da raba kayayyakin abinci, Maggi da ma wasu 'yan kuɗaɗe da za su taimaka wa al'umma domin ganin cewa dai sun rage raɗaɗi tare da neman alfarmarsu, musamman ma wajen sake zaɓen gwamna Fintiri a zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa, musamman ma a wannan zaɓe na cike gibi da za a gabatar a ranar Asabar idan mai duka ya kai mu. Ga dai yadda al'amuran ya ci gaba da gudana a yankin Lamurde.
Mu mun zo nan ne akan magana PDP, magana Umaru Fintiri. Don haka mun zo neman alfarma ne a wajen ku. Ranar sati mai zuwa, in Allah ya nuna mana cikin masu rai, ku fito ku ba mu goyon baya, ku ba ma jam'iyya PDP, ku ba Umaru Fintiri goyon baya. Don haka ku yi hankuri, abubuwan da yara suka yi muku da ma ku kara hankuri. In Allah ya yarda za mu dawo, za mu zo mu kara. Allah ku yi hankuri, Allah ya ba mu sa'a.
Sake zaɓe a akwati ƙwaya ɗaɗɗaya ƙwaya 69 a Adamawa State. Ɗaya daga ciki shine akwati da yake daidai nan. A nan shugabanmu ne Honorable Muhammad Awal, shine shugaban kansiloli na Mubi South Local Government. Ya yi leading delegation na kansiloli ƙwaya 10 domin mu zo mu roki iyayenmu alfarma Asabar da za a sake zaɓen nan a fito kwai da kwarkwata a zaɓi mai girma gwamnan Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri. Tare da mu bayan shugabanmu na kansiloli da kansiloli ƙwaya 10 shine mai gidanmu, babanmu Honorable John Musa da mai gidanmu Honorable Naziru Mahmud Figo da sauran shugabanninmu a nan. Muna roƙon ku don Allah, don Annabi, a fito ran Asabar a zaɓi PDP daga sama har ƙasa. Kuma wannan zaɓen da za a sake a yin nan, muna neman alfarma ne a wurinku. Amma kun riga kun zaɓi mai girma gwamna, ko da an yi zaɓen nan ko ba a yi ba, mai girma gwamna ya riga ya ci zaɓe da kuri'a 31,000. Wannan za a kara yi ne kawai domin constitution ya ce idan har number of council vote ya fi number of winning vote, za a sake zaɓe a wuraren da aka yi overvoting. Shi ne sa aka dawo za a cika doka ne kawai. Amma mai girma gwamna ya riga ya gama cin zaɓe.
Ranar Asabar idan Allah ya kai mu, mu fito mu zaɓi jam'iyyar PDP. Akwati guda ɗaya ya rage a Gaya. Akwatin nan kuma idan mun jefa wa mai girma gwamna ƙuri'a, yana ɗaya daga cikin akwatin da zai zama na tarihi wanda mai girma gwamna ya ci na ƙarshe-ƙarshe a Mubi South. Kuma in Allah ya yarda, idan mai girma gwamna ya ci wannan zaɓen, za a tuna da ku, more especially mata. Kar a zo ana ruɗan ku, wai a'a sai mai ɗan kwali, mai ɗan kwali ta riga ta gama faɗuwa. Don Allah muna roƙon ku, kar ku je ku ɓata ƙuri'anku. Ranar Asabar idan Allah ya kai mu, ku fito kwanku da kwarkwatanku, ku zo ku zaɓi jam'iyyar PDP.
A madadinmu na 'ya'yanku, saboda mu zo mu nemi alfarma a wurin ku ranar 15 ga watan nan, da mu fito kwai da kwarkwatan mu, mu tabbatar da cewa mun sake zaɓen mai girma gwamnan jihar Adamawa, Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri, Saboda ya karasa aikin alheri da ya fara yi a Mubi da kuma Adamawa baki ɗaya. Ina fata kamar yadda masu magana suka yi a baya cewa wannan tawagan da kuka gani tawaga ne na kansilolin Mubi South guda 10 wanda aka zo na aka haɗu aka ga cewa ya kamata a zo wurin ku a matsayin ku na iyayenmu da abokananmu da 'yan uwanmu, mu roke ku alfarma ku fito kamar yadda kuka fita ranar 18 ga wata, ku fito ranar 15 ga wata ku sake ba wa mai girma gwamnan jihar Adamawa dama saboda ya ci gaba da gudanar da aikin alheri. Wannan akwati yana daga cikin akwati 69 da za a sake zaɓe, kuma guda biyu muke da shi a Mubi South. Muna roƙon ku ku fidda mu kunya, ku zaɓi jam'iyyar PDP, saboda jam'iyyar PDP ita ne jam'iyyar da za ta cece mu, ita ne jam'iyyar da za ta ci gaba da kawo mana alheri.
Yanzu haka dai abin jira a gani a nan shine ranar Asabar idan Allah ya kai mu ake sa ran cewa za a gabatar da wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana.